العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والآقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آية 185 a cikin suratul baqara ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Ma'anarsa a Hausa, shahru Ramadan, watan Ramadan, alladhi unzila fihi alquran, wanda Allah ya saukar da alqur'ani a cikinsa. Shi qur'ani hudan ne linnas, shiriya ce ga mutane, wa bayyinatin min alhuda, kuma bayani ne na shiriya, wal furqan, kuma abu ne mai rabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Don haka faman shahida minkum shahara, duk wanda ya halarci wannan wata, falyasumhu, ya azumci wannan wata. Amma wa man kana maridan, wanda ba shi da lafiya, aw ala safarin, ko yana tafiya, fa iddatun min ayyamin ukhra, yayi a wa'ansu kwanakin. Yuridu Allahu bikum al-yusr, Allah sauƙi yake nufi da ku, wala yuridu bikum al-usr, Allah baya nufin tsanani da ku. Wali tukmilul idda, Allah ya yi muku haka ne dan ku cika adadin. Wali tukabbirullaha, dan ku yi kabbar barin Allah, alama hadakum, bisa shiryar wadda ya yi muku, wala allakum tashkuruna, kuma dan ku yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya. A cikin wannan ayar za mu ɗauki gaɓaɓe guda uku. Gaɓar farko shine cewa Allah ya saukar da watan Ramadana, ya saukar da Alƙur'ani a cikin watan Ramadana. To kamar yadda ya zo a cikin riwayoyi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ba wai Ƙur'ani kaɗai aka sauka a watan Ramadana ba, sauran littattafan Allah ma da suka sauka, wato gaba ɗayansu an sun sauka ne a cikin wato watan Ramadana. Hadisin Wathila ibn al-Ashqa yana cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, annabi ya ce unzilat suhuf Ibrahim fi awwali lailatin min Ramadan. An saukar da suhufi Ibrahima, abin da ake ce suhufi Ibrahima wa Musa ko? To suhufi Ibrahima ita ma a watan Ramadana aka saukar ranar farko, ran 1 ga watan Ramadana aka saukar da suhufi Ibrahim. Sannan wa anzalallahu alqur'ana, sannan Allah Maɗaukakin sarki, a'a, wa unzilati Taurat, an saukar da at-taura li sittin madaina min Ramadan, a ranar 6 ga watan Ramadana. Wal injil, an saukar da Linjila li 13, ran 13, khalat min Ramadana, wato 13 da ta wuce a watan Ramadana. Sannan wa unzila alqur'anu, an kuma saukar da shi alqur'ani li 24, ranar 24 ga watan Ramadana, khalat min Ramadan. Wannan hadisin ya zo a riwayoyi da yawa, darajarsa daraja ce ta hadisi hasan, amma hikimar ambatansa a nan faɗin Allah cewa shahru Ramadanan alladhi unzila fihi alquran, watan Ramadanan da aka saukar da Alqur'ani a cikinsa, wato kenan ba Qur'ani kadai Allah ya saukar.
Bal ragowar littattafan Allah masu daraja, masu girma, duk littafin da aka saukar a bayan ƙasa a matsayin shari'a, ba littafin da ba a watan Ramadana aka saukar da shi ba. Wannan ya ishe watan Ramadana falala. Babu watan da isa mu wannan ɗaukakar cewa a cikinsa ake saukar da littafin Allah Alƙur'ani in ba watan Ramadana ba. Wannan gabar ya kamata ta samu mu ɗauki wannan watan yana da alfarma a gurin ta fuska uku. Fuskar farko, wato kimanta shi ta yadda ba za mu iya saƙo ko yi wa Allah ba daidai ba a ciki. So duk abin da kake ganin girmansa ba ka iya wulaƙanci ko barna a gabansa. Misali, ba wanda a cikinmu zai je wajen mahaifinsa ko shugabansa misali ya yi ba daidai ba. Ko wani ne yake magana za ka ce a kai bari ba nan muna gaban manya. Kenan watan Ramadana babban wata ne. Ya kamata a ce mu kiyaye masa alfarmar da ba za mu saba ma Allah a ciki ba. Kuma ga har yau abu na biyu, ga shari'ar da aka ɗora mana ta yin azumi. Abu na farko kenan. Abu na biyu, mu kiyaye wa wannan wata alfarma, saboda wata ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya kimanta shi wajen saukar masa da kowane irin littafi, da su littattafai su ne asalin kowane ilimi na duniya. Kada wani mutum ya ji a ƙwaƙwalwarsa cewa akwai wani ilimi da yake duniya ko na zamani ko na addini da ba a littattafai aka samo shi ba. Duk physics nan, chemistry, biology, menene da sciences da technology, gaba ɗayansu daga waɗannan littattafan na Allah wanda ya saukar daga sama, daga su aka tsiro da waɗannan ilimummuka. Bal ƙur'ani ya tattare dukkanin waɗannan ilimummuka. So a ƙa'ida duk inda ilimi yake nan kima take. Watan Ramadana a nan ilimi ya zo gaba ɗaya. Abu na uku shine cewa wannan wata na Ramadana, in so samu ne ya samu wani tagomashi na wato na al'ada ta addini. Me tagomashin al'adar addini? Kamar kyauta, kamar sadaka, kamar ziyara. Wato ka rinƙa jin cewa ina cikin wani lokaci mai kima, wani lokaci mai daraja. Saboda a lokaci irin mai daraja irin wannan ya kamata a ce na ba da kaza ko na taimaka da kaza. Kuma gashi nan wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato sahabbai, shi kansa an faɗi siffar Annabi sallallahu alaihi wasallam kan cewa kana ajwadan nas. Annabi shi ya kowa jud. In aka ce jud ana nufin kyauta, shine ajwad, mafi kyauta. Sannan sai aka ce a cikin hadithi wa ajwadu ma yakunu fi Ramadan, kuma babu lokacin da ike kyauta irin a watan Ramadan. Kana ya judu kalrihil mursalati, Annabi yakan yi kyauta a watan Ramadana yanda ka san iskar dare. Wanda duk ya kwanta jiya a dare a tsakar gida ya san wata irin iska da aka yi mai daɗi. To haka kyautar Annabi ya sallama idan watan Ramadana ya zo. Kun ga wannan iskar ba ruwanta da yaro ko babba ko talaka ko mai kuɗi ko basarake ko mabi, kowa sai ya same ta. Ma'ana sa shine idan Annabi ya sama watan Ramadana ya kama, babu wanda baya samun wani abu daga gurin Annabi. Masu kuɗin Madina cikin sahabbai suna samu yana ba su. Talakawan Madina suna samu yana ba su. Manya da suke garin Madina suna samu yana ba su. Yara da suke garin Madina suna samu yana ba su. Maza yana ba su, mata yana ba su, ba wanda yake yankewa. Sai in tambayi kaina, ka tambayi kanka, mu wa muka bawa? Dukkaninmu muna rayuwa da 'ya'ya, muna rayuwa da mata, muna rayuwa da abokai, muna rayuwa da aminai, muna rayuwa da maƙota. Wayannan mutane babu wanda ya kamata a ce ya samu alkhairi daga gare mu irinsu. Na farko dai a ce wannan ɗanka ne, ya kamata a ce ɗanka a ce ya samu wata kyauta daga gare ka a watan Ramadana ta alkhairi. Kuma ko da irin wannan abin da aka saba, ka sayo kayan buɗe baki, amma ka ce wance ko wane, kai yau zan sayo maka mangwaro, misali nake yi, saboda a wurinsa wani abu ne daban izo, wata kyauta ce daban, kuma galibin yaro ma bai fiye manta ta ba, bai fiye mantawa ba.
Cewa ai wani shekara ma da ina yin azumi sai da abba na ya siyo min kaza. Wannan abun mu dasa shi a cikin rawukanmu. Gashi dai abu ne ba wani wanda zai cin maka dukiya mai yawa ba, amma yana sai maka kima mai ɗimbin yawa. ‘Ya'yanka ba za su taɓa mantawa da irin wannan yanayin ba. Haka kuma matan, su ma matan mutum inda zai ɗauki wata kyauta irin wannan ya yi musu, wallahi su ma ba za su iya mantawa da wannan. Kuma daga cikin sababin da ya sa ku ga sahabbai suna kwaɗayin Ramadana ya zagayo saboda alherin da ake yi. Wani zai yi tunani, a me yasa ana azumi ana jin yunwa, amma sai a ce suna wata 6 suna shauƙin Ramadan, sai a ce suna wata 6 suna ɗokin wani Ramadana ya zo, saboda abin da suke samu a watan Ramadana da lada da falala da ɗaukaka da samun gafara da neman rahama. Duk wannan kasancewarsu mumine suna yin su, amma kuma a duniyance zai yi wahala a ce Ramadana ya shigo duk talaucin mutum ya rayu a talauci. Wannan ɗabi'ar ɗan adam ce. Wannan watan wane zai bani buhun masara, wane zai bani na shinkafa, ina sa ran zan samu abin nan, zan samu siga misali buhu ɗaya, zan samu kwano ɗaya, zan samu kaza ɗaya, zan samu atamfa. Tsofaffi idan lokacin ya yi misali, kowace tana tunanin ɗana ko ɗan ƙanwata ko sirikina ko waye ɗina zai kawo min kaza. Wannan ai abin jin daɗi ne. To galibin sahabbai haka suke yi, sukan ba da kyauta, sukan ba da sadaka, sukan ba da taimako. Wannan ya sa in Ramadana ya shigo kowa a farin ciki yake, talauci yana ƙaura, yunwa tana nisa in ka ɗauke yunwar ibada. Sannan rashi shi ya sa ma za ga a ƙarshen watan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sunnanta wani abu da ake ce ma zakatul fitr. Zakatul fitr wata kyauta ce da ake bawa, tu'khadhu min al-aghniya fa turaddu ila al-fuqara, ake masu ɗan abu da a hannunsu suke bawa masu ƙaramin ƙarfi don sallah ta zo washe gari, wato su fita cikin aminci da mutunci da daraja. A taƙaice dai wato watan yana buƙatar waɗannan abubuwa. Sai gaba ta biyu shine wato bayan Allah ya faɗi wannan sai ya faɗi cewa wanda duk watan Ramadana izo ya azumce shi. Amma idan watan Ramadana ya zo baka da lafiya, ko watan Ramadana ya zo kana matafiyi, to kai ba za ka yi azumi ba. Wayannan mutane guda biyu an keɓance su. A jiya duk mun faɗi nau'in mutanen da ba za su yi azumi ba. Saboda haka wayannan ba sa ciki. Sai Allah ya ce yuridullahu bikumul yusra, Allah sauƙi yake nufi da ku, wala yuridu bikumul usra, Allah baya nufin tsanani da ku. Ma'ana a cikin tsarin Ubangiji subhanahu wata'ala babu tsanani. Daga cikin musibar da musulunci yake fuskanta a duniya akwai musibu guda uku. Musibar farko shine yi wa musulunci fasarar da bata dace da shi ba ta hanyar mutanen da ba su san shi ba. Wato malamai, ma'ana muta'allimai waɗanda suke ƙirƙiran makansu malinta ba don sun karanta addini ba, su yi wa musulunci fasara. Wannan abin yana cutar da addinin musulunci matuƙa da gaske. Ana fahimtarsa a matsayin abu mai kunci, mai wahala, mai bala'i, na kisa, na barna, na azaba. Haka za ga ana fasara musulunci kawai. Amma shi ba ku ga Allah abin da ya ce yuridullahu bikumul yusra, Allah sauƙi yake nufi da ku, wala yuridu bikumul usra, ba tsanani yake nufi da ku ba. Duk lokacin da kaga fasara akwai kaushi, akwai zafi, zagi, wannan ka yadda cewa ba fasara Allah bace, ba ta addini bace. Gaba ta ɗaya kenan, wannan suna cutar da musulunci. Abu na biyu su ne orientalist. Wannan addinin na Allah ne, waɗanda suke gaba da shi daga cikin Yahudu da Nasara sun yi masa tanadi iri-iri. Wannan tun farkon musulunci har kuma duniya ta ƙare. Akwai mutanen da sun gina kansu akan ya za su yi su shawwaha, su lalata addini, su ɓata shi. Su suna zama su yi karatu, su shiga ƙasashen Larabawa su yi ilimi. Ana kiransu almustashriquna da ilimin da harshen Larabci. Orientalist a wato abin nan Su ne za ka ga sun shiga jami'o'i, kwaleji-kwaleji, inda duk ake karanta addini, a canza syllabus, a canza tsari. Kaga mutum bai iya alwala ba, bai san ƙabli ko ba'adi ba, amma fa zai iya ruga ma Sayyidina Muawiya a shari'a, ko zai iya ruga wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib a shari'a. Sai kaga me ya amfanin wannan? Idan ka shiga jami'o'i yanzu duk arewacin Najeriya ana musulunci da bin sahabbai da sanin kimarsu, ba a san wani abu ko shi an ci ko zagin Sayyidina Ali ko zagin Sayyidina Muawiya. Wallahi sai da aka kafa jami'o'i, sai da aka kafa ABU da BUK, aka sa syllabus. Ba a soma zagi, duk wanda ka ambaci Shehu Usman Dan Fodiyo jikinsa tsima iki, saboda yana jin ga mutum mai daraja. Amma jami'o'i, saboda orientalist sun shiga cikin syllabus sun tsara, shikenan sai gaji an ce Shehu Usman Dan Fodiyo is a Fulani man. Saboda haka Fulani su ne masu ba da jangali, su ne masu ba da haraji, saboda su ne masu dukiya. Sai Shehu Usman Dan Fodiyo ya zo ya yi jihadi, ya yi jihadi ne saboda ya kwaci 'yan uwansa Fulani daga jangali, saboda ya hana haraji. Ya yi jihadi ne saboda addini ko don ɗaukaka addini. Ya yi jihadi ne ko don ya kwaci mulki daga hannun haɓe, saboda sarakuna haɓe ne, ya mayar da mulki hannun Hulɓe. Sai in aka kawo wannan question ɗin, sai a ce maka discuss. In aka ce discuss, ba ana nufin ka faɗi gaskiya ko rashin gaskiya ba. Wannan abin da aka yi mentioning, ka bi shi, ka faɗe shi fulla-fulla. Ai lalle kai Shehu Usman Dan Fodiyo ya zo a matsayinsa na Bafulatani, ya yi kaza, ya yi kaza, ya karkashe sarakunan Fulani, abin nan sarakunan haɓe, saboda abin nan, saboda ƙiyayya Hulɓe su kwaci mulki, ya ƙwace, ya shikenan duk wannan darajar ta riga ta rushe. Orientalist ba su daina irin wannan abubuwan ba, kuma ba su daina ba har abada. Ya kamata kowane mutum ya fahimci cewa ba a ko'ina ike fahimtar addini ko ya ga abu a rubuce ya ɗauka ba. Inna hazal ilma dinu fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Wannan ilimin addini ne. Ku rinka duba kuna gani a gurin wa za ku koyi ilimi. Ba wai kowa zai ɗebo magana i kawo kawai sai kenan sai ya amince da ita ba. Orientalist suna da mugun haɗari. Abu na uku na ƙarshe shine wato jahilcin da wannan al'ummar take da shi. Jahilci yakan sabbaba mana kowace irin matsala. Saboda mutumin da ba shi da ilimi, ko me aka faɗa sai ga mutum ya zauna yana haƙiƙi cewa da sunan addini, amma in kai masa tambaya babu komai a ƙwaƙwalwarsa. Ya zauna yana faɗa, yau ba a nan garin an shayi ba a ce an tsare mutane arna, sai a ce kai karanta Fatiha ko karanta Ayatul Kursiyu. Kuma idan yana karantawa wancan ɗin, an tsare ka a matsayin kai ba musulmi ba ne. In ya ce karanta, in ya kama karantawa, sai ɗayan ice wai baba jimin fa ka san ni kursiyin nan eh ta fa zube. Ma'ana shi ba bai san kursiyin da ya ce a karanta. Wannan yanzu jihadi zai yi, kisa zai. To jahilci da kuke gani yanda yake cutar da addinin nan namu ba na wasa ba ne. So dole muna da buƙatar kullum mu rinƙa karatu, mu rinƙa bincike. Amma asalin addininmu asalinsa sauƙi ne. Ga hadisi ɗaya da zan karanta, a hadisi ne na Anas ɗan Malik. Yana cewa a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim yake cewa Annabi Hasama ya faɗa wa Mu'az ibn Jabal da Abi Musa al-Ash'ari hina ba'athahuma ila al-Yaman, lokacin da ya aike su zuwa ƙasar Yaman, sai ce musu yassiru wala tu'assiru, ku sauƙaƙa kada ku tsananta, sannan wa yassiru wala tunaffiru, ku sauƙaƙa kada ku rinƙa koran mutane, wa tawa'a wala takhtalifa, ku zama masu ɗa'a masu bi, kar ku zama masu yaɗa saɓani. Wato asalin wannan addini shine a gaya wa mutane shi yanda duk mai raunin cikin mutane zai iya yi, da makaho da gurgu da kuturu, ba wanda zai iya addinin musulunci. Saboda me? Komai nasa ba wanda mutum ba zai iya ba. Ba ka gani, to an ɗauke maka daga wani hukunci zuwa wani hukunci. Ba ka da ƙafa, an ɗauke ka daga wani hukunci zuwa wani hukunci. Ba ka ji, kurma, an ɗauke ka daga wani hukunci zuwa wani hukunci.
Yanzu in ka samu, akwai wata makaranta da na gani a Jidda ta kurame mai ban sha'awa. In ka ga yadda kurame ke haɗuwa maza da mata ana wa'azi, har mutum yana kuka, kuma duk ba ƙara, duk da hannu ne ake lokacin ishara ana ta, amma ka ga hankalinsu ya tashi, wato wa'azin ya shige su. Wannan shi ke nuna maka cewa wannan addinin yana da sauƙi a ko'ina, mace na iya yi, namiji na iya yi. Amma yanzu saboda mummunar fasara, wato fasara mai tsanani ta sa mutane 'yan ciki ma lafiyayyu ma ƙyamarsa suke, saboda tsananin yayi yawa. Ina fata muna fahimta. Amma asalin addinin sauƙi ne da shi, ba tsanani ne da shi ba. Ina ganin ya kamata mu tsaya a nan a wannan gabar, sai kuma in Allah maɗaukin sarki ya kai mu darasi na gobe. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.